وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Muna taya musulmai murnan wato kasancewa mu a cikin wannan wata mai albarka, watan da Allah ya ke saukar da rahama da gafaran shi ga halittu baki ɗaya, hususan wato waɗanda suke muminai, waɗanda suke azumtan wannan wata ɗin mai albarka. Daga cikin ni'imomi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauka a wannan wata ɗin akwai haihuwan wato jika na farko na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗaya kuma daga cikin Ahlul Bait alaihi salam, wato Imam Hassan alaihi salam. An haifi Imam Hassan alaihi salam a watan Ramadan, 15 ga wata, kamar yadda muka sani. Sai dai za mu dan so ne mu yi magana dangane da wato wani al'amari ko wata ƙabiya da take kai kawa tsakankanin musulmai tsawon zamuna, wanda malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce domin bayar da amsa ko martani akan wannan matsala ɗin, amma har ya zuwa yanzu akan tayar da ita domin sanya shubha ko cakuɗa gaskiya da ƙarya a tsakankanin musulmai. Wato shine matsalan sulhun da ya faru tsakanin Imam Hassan alaihi salam da kuma Muawiya. Dangane da wato ainihin wannan sulhu din, daga cikin waɗanda suka yi ishara ko bayani domin amsa wannan shubha din akwai Sayyid al-Khamenei, shugaban Thaura Islamiyya na Iran, hafizahullah. Ya rubuta littafi wanda ya samu suna wato mutum mai shekara 250. Wato a wannan littafi din ya yi bayanin rayuwar siyasa da jihadi ta a'imma alaihimus salam, sai ya kaddara cewa dukansu a matsayin mutum ɗaya suke, tun daga bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zuwa shekara ta 260 bayan hijira, wato lokacin gaiba kubura, lokacin gaiban Imam Mahadi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. A cikin wannan littafi din, shafi na 15, ya yi nuni dangane da wannan abin da muka ambata. Yake cewa wato yayin da muke cewa a'imma, to muna nufin duka a'imma din ne. Yake cewa tun daga wato Imam Amirul Mu'minin har zuwa Imam Al-Hassan al-Askari. Ya ce na ambata sau da yawa cewa wajibi ne akan mu kalli rayuwar waɗannan mutanen a matsayin rayuwa ce ƙwara ɗaya wacce ta ci gaba tsawon shekara 250 a matsayin rayuwar wani mutum guda ɗaya, wanda wannan mutumin ya rayu shekara 250, wanda kuma ba za a iya raba wani sashen rayuwar shi ga barin wani sashi ba. Har ya kawo wannan ruwaya ɗin da take cewa kulluhum nurun wahid, wato dukkansu haske ne kwara ɗaya. Saboda haka kenan duk abin da wani ya yi, to duka ne suka yi. Amma akwai inda yake cewa wato duk wata kalma ko wani aiki da ya gudana a harshen wani ma'asumi, to he mu kaddara kamar mata gudana a harshen wancan dan uwan shi din ne. Sai dai yanayi to shi ke ba da, wato shi ke taimakawa wajen sanin me ya kamata a yi a rayuwarsu ta siyasa ɗin ko kuma rayuwarsu ta jihadi idan muka kalla baki ɗaya. Sannan wannan kenan. Sannan abu na biyu shine wani zai tambaya cewa to me yasa Imam Hassan alaihi salam zai yi sulhu, shi kuma Imam Husaini alaihi salam bai yi sulhu ba? Wato akwai bambanci na yanayi, ko ba haka ba? Dangane da shi yanayoya da Imam Hassan alaihi salam ya kasance a ciki, akwai akalla abubuwa kusan guda shida zuwa bakwai da ya kamata mu yi la'akari da su, waɗanda su suka taimaka suka sa Imam Hassan alaihi salam ya kasance ya yi sulhu a maimakon ya kasance ya yi yaƙi din. Na farko shine ya saya kwamandojin shi da Mu'awiya ya yi, sai ya zama da cewa duk wani kwamanda da ake gani na daga cikin rundunonin, wato rundunar Imam Hassan alaihi salam, to Mu'awiya ya siye shi. Wannan kuma in aka ce an saya kwamanda, to da ɗabi'a shine ya zama da cewa waɗanda suke a cikin runduna ɗin sun samu rauni, ko ba haka ba? Balle kuma shi Imam Hassan wanda shine babban kwamanda, to an siya kwamandoji, yaushe zai iya samar da wasu kwamandojin da za su iya yin abin da ake da buƙata a tsakankanin wannan lokaci din wanda yake iyakantacce? Sannan abu na biyu, Mu'awiya ya sanya 'yan leƙen asiri ta ko'ina, ciki da wajen runduna, ta yadda duk lokacin ma da aka so a ɗaga Wato ma'anawiyat ko ƙarfin wannan runduna ɗin, to sai ya zama cewa su wa'innan 'yan leƙen asirin suna yin wasu ayyuka da maganganu domin dakushe kuzarin wannan runduna ɗin da kuma ƙoƙarin yin kisan gilla ga shi Imam Hassan ɗin alaihi salam. Sannan abu na uku shine rashin mataimaka. Sai zama da cewa Imam Hassan alaihi salam ba shi da mataimaka, ba kwamandoji, runduna ta yi rauni. To sai zama da cewa babu mataimakan da za a iya tunkarar rundunar mutanen Sham wadda Muawiya yake da ita. Sannan abu na huɗu shine gajiya da yaƙoƙa da mutanen Kufa suka yi. Kamar yadda muka sani kuwa, mutanen Kufa su ne kusan kashi 70 ko sama da haka wanda suke 'yan Shi'a da za su iya taimaka ma Imam Hassan alaihi salam a wancan lokacin. To su ma sun yi yaƙoƙa tare da Imam Ali alaihi salam. Sun yi yaƙi a yaƙin Jamal, sun yi yaƙin Siffin, suka zo suka yi Nahrawan, duka a jajjere, wanda wannan ya sa wato ainihin sun samu rauni da kuma wato shauƙi na yin wani yaƙi sabo a wannan lokaci din. Sannan abu na biyar shine kasancewar mutanen Kufa bayan wafatin Imam Ali alaihi salam sun rarrabu, tunda dama waɗanda suke kewa da Imam Ali alaihi salam ba wai duka ba ne suka yi imani da imamancin shi ko suka yi imani da cewa shi ma'asumi ne. Wasu sun ɗauke shi a matsayin khalifa ne na huɗu, kuma suke ba shi kariya da kasancewa tare da shi. To bayan wafatin shi sai ya kasance an samu rarrabuwa, wasu sun zama 'yan Shi'a din na Ahlul Bait kamar yadda dama haka suke, wasu kuma suka koma zuwa ga Umayyawa, wasu kuma suka zama munafukai, wato ba su nan ba su can. Sannan kuma ga Khawarija, waɗanda su kuma Khawarija kamar yadda muka sani ba su yadda da Imam Ali ba su yadda da Muawiya ba su yadda da Ummul Mu'minin Aisha ba da sauransu. Sannan kuma a lokaci guda ga waɗanda suke ma'abota maslahohi, waɗanda su ba ruwansu, wato ina ne maslahar su take, ba ma'auninsu shine gaskiya ko ƙarya ba. Saboda haka ya zama su ma mutanen Kufan da ake sa ran za su zama runduna, to su ma ga yadda suke. Wato idan muka kalli wannan yanayi din, za mu iya fahimtar yanayin da Imam Hassan alaihi salam ya kasance, wanda ba zai taimaka mashi ne ya iya yin yaƙi ba. Ƙari akan haka kuma, Mu'awiya ya kasance sama da shekara 20 yana matsayin gwamnan Sham tun zamanin Khalifa Umar, wanda ya ba shi dama ya tara dukiya ya kuma wanke kwakwalen mutanen Sham akan cewa Ahlul Bait ba komai ba ne. Wannan shi ya sa ma ko lokacin da aka kashe Imam Ali alaihi salam a cikin masallaci, mutanen Kufa sun ringa mamaki, ya za a ce a cikin masallaci aka kashe shi, alhali sun a wajen su cewa Imam Ali kafiri ne. To da wannan dukiya din da wannan iko Muawiya ya samu, ya siyi mutane ya kuma raba dukiyoyi a tsakankanin wa'annan mutane din. Ta wannan fuskacin kenan. Saboda haka wannan shine yanayin da Imam Hassan alaihi salam ya kasance, wanda wannan yanayi din ba zai taimaka mashi ne ya yaƙi ba. Da ma zai yaƙi a lokacin, to sunan shi kamar ya yi ƙundin bala ko ya kashe kanshi. Kuma wanda abin da zai faru shine idan Muawiya ya samu wato nasara akan Imam Hassan, to abu biyu ne: ko dai ya kashe shi, ko kuma ya sake shi ya mashi gori da sunan cewa ya rama irin abin da aka yi makakannin shi a lokacin fatahu Makka, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu nasara a kansu kuma suka musulunta, ya ce ku je an tumu ƙwalaka, wato ku je an sake ku. To shi ma ya zama ya mashi wannan, he kuma wannan abun zai zama abun gori a gare shi tsawon zamani, a matsayin cewa Banu Umayya kamar sun yi wata alfarma ne ga Banu Hashim. Ƙari akan haka kuma, Muawiya yana so ne wato ya samu wannan dama ɗin ya kashe dukkanin Shi'a baki ɗaya ma ta hanyar mai, saboda ya rarraba kawukansu. To wannan zai ba shi daman ya iya kashe wasu ba tare da wasu sun sanya baki ba. Wannan dai kusan shine yanayin da Imam Hassan alaihi salam ya kasance a wancan lokaci din. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi ayyukanmu ya kuma yi mana mafita bi haƙƙi Muhammadin wa alihi. Insha Allah a zama na gaba za mu ci gaba da bayani dangane da wannan sulhu ɗin da ya faru tsakanin Imam Hassan alaihi salam da kuma Muawiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
حتى الفجر. أشكر الله، أصلي وأدعي، وأدعو الله أن يغفر لي، وأدعو أن يتقبل